Shine mu'ujizar manzon Allah, mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin yadhkurul Mustafa adada mafasil jismil insani, Annabi ke bayyana yawan ƙashin da yake jikin ɗan adam 360 a zamanin da ilimi bai yawaita ba. Abinda ma wasu suke ba da labari, ba a samu tabbacin adadin ƙashin da ke jikin ɗan adam ba sai a ƙarni na 20 ɗin nan. Kaga kenan sama da shekara 1400 manzon Allah yake bayanin adadin ƙashi da ke jikin ɗan adam, wanda in ka dubi ƙashin baya kurum yana da ƙasusuwa 147, gadon bayan ɗan adam kurum, banda sauran sassa na jikin mutum, amma Annabi ya haɗa su gaba ɗaya. Manzon Allah ya ce a jikin ɗan adam akwai ƙashi 360. Babu shakka wannan yana ƙarfafa mana gaskiyar manzon Allah. Ya nuna maka cewa Annabi Muhammad ba annabin ƙarya ba ne, Allah yake sanar da shi ilimi. In ban da Allah babu wanda zai sanar da irin wannan ilimi, don sai da aka samu sama da shekara 1000 babu likitan da ya tabbatar da irin abin da manzon Allah ya faɗa. To kaga kenan wannan yana ƙarfafa maka gaskanta Annabi Muhammad da godiya ga Allah da ya tabbatar da duk abin da manzon Allah ya faɗa, to sai ilimi ya tabbatar da shi, ba dai ya karyata ba. Abin lura na biyu wato shine me dalilin da yasa manzon Allah ya gaya masa habbai wannan magana? Me dalili? Zaka fahimta. Annabi ke cewa kowane ɗan adam a jikinsa akwai kashi 360, sai manzon Allah ya ce kowane kashi dole a mar sadaka a kullum. Me yasa? Saboda godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da ya halicci ɗan adam sai ya bashi ƙasusuwa har guda 360. Waɗannan ƙasusuwa su suke motsi har kake gudanar da al'amuranka a kowace rana. To Allah ya wajabta sai kamar godiya adadin waɗannan ƙasusuwa. Shin wannan godiya za a yi shi a shekara ko a rana? Manzon Allah da kansa ya ce kulla yaumin, kowace rana sai.